Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar muku da labarin littafin Haƙuri na ya ƙare na marubuciya Maryam bin Abdulrazak Salisu, wato Ummu Mashkur, a ƙarƙashin jagorancin Manazarta Writers Association. Haƙuri na ya ƙare part 10, that is page 19 and 20. Ci gaba. Duk ya kashe wayar, kusan daskarewa na yi a tsaye ina bin screen ɗin wayan da ido. Kuka nake so na yi amma sam ya ƙi zuwa. Haka na zauna na kifa kaina da gwiwa, zuciyata na wani irin tuƙi da zafi. Ina cikin wannan halin mama ta shigo ɗakin. Kallo ta bini da shi kafin ta ce, "Yanzu Zuhura kuka kike saboda an hana ki komawa gidan mijinki?" Ɗauka kaina na yi, sam babu hawaye a fuskata saboda suyar da zuciyar take yi. Na kalli mama sannan na ce, "A'a mama, ba kuka nake ba, Mujahid ne." Muryata ce ta kakare, na kasa ci gaba da magana. Na ci gaba da kallon wayar mama da take kan cinyata. Ita ma mama ta dubi wayar sannan ta ce, "Wato kiran Mujahid ɗin kika yi ko? To me kika ce masa?" Mama ta tambaye ni tana tsare ni da ido. Ban ɓoye mata komai ba, na faɗa mata duk abin da ya faru tsakanina da Mujahid da kuma abin da ya faɗa min. Ai kuwa na sha faɗa. Ta ce, "Wato Zuhura so kike ki watsa wa mahaifinku ƙasa a ido ko? Shine kika kira mijinki kika faɗa masa? To ai Allah ya ƙara da ya gwasale ki." Kuma wannan kalmar da ya furta ita ma tamkar saki take, don duk namijin da ya ce Allah ya haɗa kowa da rabansa to akwai abin da yake nufi. Nan dai mama ta dinga yi min faɗa, ni dai kaina na ƙasa sai faman hawaye nake. Daga ƙarshe ta dawo tana lallashi na tare da yi min nasihohi masu ratsa zuciya. Da haka na ɗan samu sassauci a zuciyata. Kwana na biyu a gida babu wanda ya zo gidanmu daga gidan su Mujahid. Ranar Monday muka shirya muka tafi makaranta ni da Ihsan don fara jarrabawa. Haka nake barin Hanif a wajen mama mu tafi, sai dai kowanne lokaci ina sanye da niqab ɗina. Har muka gama jarrabawa ba Mujahid balle wani daga gidansu. Kusan sati na biyu a gida sai ga Mujahid da babansu tare da wasu mutane maƙotansa da kuma wani limamin masallaci da yake layin, wanda shine zai zama kamar alkali a sulhun da za a yi. Bayan an yi kirana na samu guri na tsuguna, liman ya fara tambaya akan abin da ya faru. Bangaren su aka fara ji, baban su Mujahid ya ce, "A gaskiya mu ba mu yadda ana karatun boko da auren mu ba akan yarinya. Sai dai ta zaɓi guda ɗaya, ko auren ko karatu, wannan shine magana." Liman ya dubi babana ya ce, "To ka ji malam, shin dole sai yarinyar ka ta yi karatun nan alhalin mijinta da iyayensa ba sa so? Me yasa zaka so auren yarka ya mutu saboda karatun boko?" Dan nisawa baba na yayi kafin ya ce, "To gaskiya dai malam, ni ba wai akan karatu na ɗauki wannan hukunci ba. Hasali ma ba karatu yarinyar nan za ta ci gaba da yi ba, kawai jarrabawa ce za ta je ta yi na 'yan kwanaki, wanda hakan ne kawai zai sa a bata takardun shaidar ta gama makarantar. Sannan tun kafin na biya kuɗin nan sai da na umarci yarinyar ta tambayi izinin mijinta, kuma da amincewarsa na biya kuɗin. Sai da lokacin ya zo suka ki amincewa, wanda kuma ba laifin mijinta ba ne. Sannan babban abin da ya sa na riƙe Zuhura gida shine yadda ake kwazzabarta a gidan. Yarinyar nan bata isa ta yi girkin kanta ba, sai dai a yi a san mata. Kai ko da ita ta yi girkin bata isa ta zuba shi da kanta ba. Ga kuma masifar kanin mijinta wanda ya kai tsawon shekara 3 yana gaba da ita, kuma daga yaron har mahaifinsa sun zuba ido ba tare da sun ɗauki wani mataki ba." Liman ya kalli Mujahid kafin ya ce, "Ka ji abin da surukinka ya faɗa, shin da gaske sai da aka tambaye ka kafin aka biya kuɗin jarrabawar kuma har ma ka amince?" "Eh haka ne, an tambaye ni kuma na amince da farko, amma bayan na shawarci iyayena na ga bai kamata ba, don haka na ce ta haƙura kawai." Girgiza kai liman ya yi sannan ya ce, "To maganar ƙwazabar da ya ce ana yi mata, musamman hana ta wadataccen abinci da kuma gabar da ƙaninka ke yi da ita fa? A tambaye ta ita ta ce bata ƙoshi, ita ta ce ba ta ƙoshi." Mujahid ya faɗa yana kallo na. Liman ya ce, "Ai zan zo kanta, yanzu dai ina son ka tabbatar min San mata ake ko ita take zuba wanda zai ishe ta? Ƙasa yayi da kansa kafin a hankali ya furta, zuba mata ake. Liman ya juyo ya kalle ni ya ce, abincin da ake baki kina ƙoshi? Shiru nai sai da ya ƙara maimaitawa kafin na buɗe baki a hankali na ce a'a. Girgiza kai liman yayi sannan ya dubi babana ya ce, to yanzu Malam Aminu me kake so ai? Babana ya ce abin da nake so a yi shine ko dai ya kama mata haya su bar gidan ko kuma a bata girkinta. To kun ji abin da mahaifin yarinya ya ce, kun amince ko kuwa? Baban su Mujahid ya dubi liman kafin ya ce, magana ta gaskiya idan har muna raye Mujahid ba zai taɓa barin gidan nan ba, sannan saboda ita ba za mu raba abincin gidanmu ba, idan har za ta dawo ta dawo, ni kuma zan yi ƙoƙarin ganin ana bata abincin da zai ishe ta. Haka dai aka yi ta turzawa tsakanin babana da baban su Mujahid, yayin da ni da shi muka zama 'yan kallo, haka kowa ya kafe a tsakaninsu sai dai a yi abin da yake so. Daga ƙarshe babana ya amince zan koma amma da sharaɗin sai dai a bani girki na. Ai kuwa suka ƙi amincewa da hakan sai dai na koma a ci gaba da yadda aka saba. Daga ƙarshe dai haka aka tashi daga zaman sulhu ba tare da an samu wata matsaya ba. Baban su Mujahid har cewa yayi Zuhra ko 'yar gol ce Mujahid ya haƙura da ita. Tun daga wannan ranar kuma ba su ƙara zuwa gidanmu ba. Kasancewar ban taho da kayan sawa ba sai na jikina, hakan ta sa na tura Ihsan da Khadija akan su je su ɗebo min kayana. Kafin su tafi sai da na gargaɗe su akan babu ruwansu da kowa. Ko da suka je sun samu Mujahid a gidan bayan sun gama ɗebo min kayan da zan sa, ya shigo har ɗakin ya ce musu wai su faɗa min a zo a kwashi kayana a bashi ɗakinsa. Na sha mamaki lokacin da suka faɗa min haka. Mama da kanta ta ce na kira shi. Mama da kanta ta ce na kira shi mun gaisa, na ce Mama da kanta ta ce na kira shi mu gaisa, na ce na ji saƙon da ka turo. Mama ta ce na kira shi, na kira shi. Mama ta ce na kira shi. Bayan mun gaisa na ce na ji saƙon da ka turo, sai dai ina so na san dalilinka. A zafafe ya ce ba dai kin tozarta mana gida kin ce ba a baki abinci ki ƙoshi ba saboda mu azzalumai ne. Wani irin zafi na ji har cikin zuciyata, don haka ni ma cikin tsananin ɓacin rai na ce ban taɓa kiran ku azzalumai ba, duk da cewa kai kanka ka san ana zaluntar tawa, kuma ka sani sai Allah ya saka min duk abin da kuka yi min, don ba zan taɓa yafewa ba. Ina gama faɗar haka na kashe wayar, ina jin raɗaɗi da zuciyata ke yi min. Lalle kam dole in yi wa iyayena biyayya akan duk abin da suke so, kamar yadda shi ma Mujahid ya goyi bayan nasa iyayen. Tun lokacin da abin ya faru suka karɓe Muhsin, shi kanshi Hanif don ba a yaye shi ba ne, amma duk da haka sai Goggo ta aiko Amira wai a kai mata shi. Tun safiyar har magariba kasancewar yana cin abinci, haka kullum sai sun karɓe shi, amma ba za su kawo shi ba sai na aika. Mun gama fahimtar akwai abin da suke nufi da hakan, shi yasa mama take hana ni aikowa a karɓo shi, amma duk da haka sai na san yadda zan yi na aika yaro ko ɗan makota ne a karɓo min shi, kuma kun san tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ita kanta mama na san haushin abin da ake min ne yasa take hana ni karɓo shi. Wata rana da suka karɓe shi tun safe suka ƙi kawo shi, da suka karɓe shi tun sassafe suka ƙi kawo shi, haka mama ta hana ni aikawa, a cewar ta a bari mu ga gudun ruwansu. Babu yadda na iya, dole na haƙura har wajen 9:30 na dare ba su kawo shi ba. Haka na shiga ɗaki na kwanta cikin tsananin damuwa. Sai da babanmu ya dawo ya ji abin da yake faruwa, hakan ta sa ya tura Khadija da Ihsan su je su ɗauko shi. Lokacin da suka je har an rufe gidan sai da suka ƙwanƙwasa. Baban su Mujahid ya buɗe musu, bayan sun gaisa shi suka bayan sun gaishe shi suka faɗa masa Hanif suka zo karɓa. Kallon su yayi kafin ya ce ai ba a shayar da shi take ba dama, tunda har ya kai yanzu baya neman nono. Tunda har ya kai yanzu bai nemi nono ba, kila ma an daɗe da yaye shi. Nan suka dinga rantsuwa akan ba a yaye shi ba, sannan aka ba su yaron suka taho da shi. Ana kawo shi ko da ya ganni sai ya fashe da kuka, ni ma kasa daurewa na yi, haka muka sha kukanmu. Ita kanta mama sai da ta tausaya mana tun daga wannan ranar, kuma bata ƙara hana ni aikawa a karɓo min shi ba. Ranar da muka yi wannan maganar da Mujahid da ya ce na je musu da ya ce na ce musu azzalumai, ko da ya koma gida haka ya faɗa wa gwaggwawai na ce duk gidan azzalumai ne. Sannan Na ce duk gidan azzalumai ne. Wannan ranar rana ce da ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba, don kuwa a ranar suka raba ni da yaro na ba tare da na yaye shi ba. Sun karɓe shi ne tun safe kamar yadda suka saba. Bayan mangariba na aika a karɓo shi, sai ga yarinya da na aika ta dawo, wai gwaggo ta ce zaluncin da suka saba yi yasa sun ƙwace ɗansu. Lalle kam sun zalunce mu da ni da yaron, don a ranar bacci na ragegge ne. Haka na yi ƙoƙarin na cire komai a raina. Muka je muka kwaso kayana waɗanda dama su kaɗai suka rage a ɗakin. Mujahid ya kwashe duk abin da ya san nashi ne, kai har kayan su Musin sai da ya kwashe su kaf. A ranar ne kuma ya faɗa min ya sake ni saki ɗaya ba tare da ya bani takarda ba. Ko da zan tafi sai da na je har wajen goggo na yi mata sallama na nemi yafiyarta, duk da na san ni aka zalunta. Da zan tafi haka Hanif ya sanya kuka sai ya biyo ni. Yaron duk ya fige ya lalace abin tausayi. Ni kaina sai da na yi kuka. Daga ƙarshe dai da shi na tafi, a cewar goggo za ta aiko a karɓe shi. Duk fa wannan abubuwa da suka faru a cikin 'yan satuttuka suka faru, shikenan aure na ya mutu, na shiga sahun zawarawa. Nan fa aka fara gulmar abin, wasu na faɗin babana ne ya kashe min aure saboda karatun boko, kamar yadda su gwaggo suke faɗa musu, yayin da waɗanda suka san abin da yake faruwa suke koma gefe su zage ta. Wata na guda a gida na fara fuskantar sauyi a jikina. Babban abin da ya tayar min da hankali shine yadda yawu ya ki tsayawa a bakina. Ba shiri na yi wa mamana bayani. A ranar muka je asibiti, nan likita ya tabbatar mana ina ɗauke da ciki na sati 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan bayyanar cikin ya jefa ni cikin tsananin damuwa, ba ni kaɗai ba har da mamanmu. Ciki ne da ya mamaye mu. Ni kaina ban san da kasancewarsa a cikina ba. Lokacin da muka dawo gida su Ihsan suka ji abin da yake faruwa. Ihsan ta kalle ni cikin tausayawa kafin ta ce, gaskiya Anti Zuira bai kamata ki zauna ki raini cikin nan ba, bayan kin haihu kuma ki zo ki yi zaman shayarwa. Ni kawai ina ganin ki je a yi miki allura cikin nan ya fice, tun da har yanzu bai zama ɗa ba, balle a ce kin kashe rai. Khadija ta ce, kuma ni na san ko da kin bar cikin nan wallahi su Mujahid ba za su ɗauki nauyin ku ke da abin da yake cikin ki ba. Shiru na yi ina nazarin maganganunsu, mafi yawa na zuciyata ya amince da maganarsu, don a halin yanzu ina jin haushi da tsanar duk abin da ya shafi Mujahid, haka cikin da ke jikina ina takaici da samuwarsa. Haka muka shirya muka tafi wani kemis ba tare da mama ta san can za mu tafi ba. Bayan mun yi wa mai kemis ɗin bayani akan abin da ya kawo mu, na ƙara da cewa haihuwa na yi ban daɗe ba kuma na ƙara samun wani cikin, shi yasa na zo a cire min shi don in samu damar kula da yarona. Ba tare da wani ƙwaƙƙwaran bincike ba doktan ya amince ya bani tsinken gwajin ciki. Na je na yi fitsari na kawo masa. Bayan ya gani ya yi min wata allura, sannan ya bani wasu ƙwayoyi masu ɗacin tsiya, ya ce idan na je gida na sha. Haka muka taho gida bayan mun sallame shi. Sai bayan na dawo kuma zuciyata ta fara kokonto akan shan maganin. Take tsoron Allah ya shiga zuciyata. Shin kin san mutane nawa ne suke neman haihuwa ido rufe Allah bai ba su ba? Shin wannan ɗan na cikin ba ta hanyar aure kika same shi ba? Shin wanne laifi ɗan cikin yayi miki da zaki ɗauki matakin hana shi zuwa duniya? Shin kin san abin da Allah zai baki? Wataƙila ma shine zai zamo miki fitila mai haska rayuwarki. Ire-iren waɗannan tambayoyin wani ɓangaren zuciya ta ya dinga yi min. Hakan kuwa ya yi min tasirin da ya hana ni shan wannan maganin. Hakan ta sa na watsa shi a toilet na yi polishing ɗinsa. Sai daga baya na faɗa wa mama abin da muka yi niyyar aikatawa, ta zaunar da ni ta yi min nasiha mai ratsa zuciya, musamman akan yadda da kaddara. Sai a lokacin na gano irin kuskuren da na so tafkawa. Cikin ikon Allah babu abin da ya samu cikin jikina. Mutane 'yan gaza gani su ƙyale suka fara yawon tsugudidi, ciki kuwa har da manyan aminan gwaggo. Duk abin da take faɗa akan mu suke zuwa su kwashe su faɗa mana. Wai Mujahid har cewa yake ai dama shi ba so na yake ba, biyayya yayi wa mahaifiyarsa lokacin da ta ce ya je ya ganni. Ita kuma gwaggo cewa take Zuhura Ta bani kunya yarinyar nan, saboda na ga hankalinta na nema wa ɗana aurenta, ba don yana son ta ba, amma shine za ta biyo iyayenta ta watsa min ƙasa a ido. Ko da kanta ta yi wa, in dai mata ne ga su burcik, sai wacce Mujahid ya zaɓa. Ai shi taimakonsa ma ta yi. Mace sai shegiyar ƙazanta, idan tana da ciki ita ce amai, ita ce yawu, kamar a kanta aka fara yin ciki. Mama Lami ta ce, haba ke kuwa ta ba, me yasa kike faɗar waɗannan maganganu? Kowa ya san kowace mace da irin yanayin da take tsintar kanta idan tana da ciki. Sannan kuma duk wannan zancen da kike yi, idan rabo bai ƙare ba sai kiga an koma. Allah ma ya kiyaye, ni na san babu wani rabo da zai yi ragowa a tsakaninsu, waɗanda ma aka samu sun isa. Lokacin da muka ji abin da Gwaggo take faɗa, mama ta ce gwanda tun kafin abin ya yi nisa a je a sanar da su cikin da ke jiki na, kada nan gaba su ce ma ba nasu ba ne. Haka kuwa aka yi, na shirya da kaina na je gidan su Mujahid tare da result ɗin da aka ba mu a asibiti na kai wa Gwaggo. Da yake Gwaggo ta iya duniyanci, faran-faran ta karɓe ni, tamkar babu abin da ya faru a tsakaninmu. Da haka na yi mata sallama na dawo gida. Kasancewar Hanif ya ɗan sha jiki kuma an fisge shi bai sha da yawa ba, wannan dalilin yasa yake ta rashin lafiya, kullum bashi da lafiya, duk ya lalace tamkar ba zai rayu ba. Ni kaina wannan cikin ya zo min da wani irin ciwo, kullum bani da lafiya, yayin da aka alakanta hakan da yawan damuwar da nake ciki. Haka dai rayuwar ta dinga gurgura min cikin wani irin yanayi mai wuyar gaske. Sosai iyayena suke ƙoƙarin kula da ni, musamman abin da ya shafi asibiti da kuma ɓangaren abin da zan ci, saboda bana iya cin abu mai nauyi kamar tuwo ko shinkafa, dole sai mara nauyi kamar abin da ya shafi fulawa. Duk ranar da na yi gangancin cin tuwo ko shinkafa kuwa a wahala zan wuni, saboda cunkushe min ciki yake. Haka bayan gida yayi ta damuna, amma idan na je toilet sai na fi awa ɗaya babu alamarsa, haka zan gaji in fito. Da yawa an ce wai basir ne, haka na dinga zaryar zuwa asibiti ana bani magani, sannan likitan ta ce na dinga shan furut, haka maganin gargajiya shi ma ina sha. Duk waɗannan abubuwa iyayena ne suke ɗaukan nauyina, ko da wasa Mujahid ko iyayensa babu wanda ya taɓa kawo min wani abu da niyyar ya taimaka min. Wata na biyu cif a gida Mujahid ya ƙara aure, kamar wadda dama can neman auren yake, wai ashe na huce ne yayi a cewar su, tunda mahaifina ya hana ni zama da su, ga mata nan da yawa, shi yasa yayi gaggawar yin aure don ya nuna mana bai ji zafin abin da aka yi masa ba. Wata bazawara ce wacce suka rabu da mijinta a gida ta haihu, yarinyar ta kwata-kwata wata 3 ne da wata 3 ne. Haka ta amince ta aure shi ba tare da wani ƙwaƙƙwaran bincike akan abin da ya raba shi da matarsa ba. Cikin wata 2 aka yi komai aka gama ta tare. Lokacin da na ji wannan labari na ji babu daɗi har cikin zuciyata, kuka sosai na yi ina faɗin, wato shi babu abin da ya dame shi, ina nan ina fama da cikinsa, shi kuma har da yin aure. Su mama ne suka dinga lallashi na. A lokacin na yi da na sani da ban zubar da cikin ba, da a ce babu ciki a lokacin da na kusa kammala idda, amma gashi yanzu saboda cikin sai na shafe tsawon watanni 9 ina rainon ciki, sannan na shafe akalla shekara 1.5 ina shayar masa da yaro. A lokacin ne na ɗauki alwashin ko na haihu ba zan shayar da ɗan ba, gwaggo zan kaiwa ta san duk yadda za ta yi da shi, ko a bawa matar Mujahid ta haɗa da 'yarta ta shayar da su. Tuma sauraro, duka-duka a nan na kawo ƙarshen a part 11 and 12, wato page 17, 18 da page 19, 20 da 21, 22.